Wahala yake yi, idan ka samu tattali ake yi. Tambaya nake yi a duniya, wa ya kai masoyi? Ko za ku bani amsa ko babu amsa, ni da ku nake yi. Na ta kulle zance, in kun ji ƙarshe warware shi zan yi. Na ta kulle zance, in kun ji ƙarshe warware shi zan yi. A duka sannadin su aka samu kowa a dukkanin gidaje. Duka inda za ka waiga in ka ji murya to na so kake ji. Duka ɗan adam ne kira shi so, matan har mazaje. To duka ɗan adam ne kira shi so, kuyi nazari mutane. Ashe ɗan adam sunansa so, ashe ɗan adam sunansa so. Ashe ɗan adam sunansa so. Ashe a duniya silar mutum biyu an ka samu kowa. Su ne sun ka rayu, kwana a tashi duniyar ta taru. Kafin a zo gare mu mutum biyun nan soyayya ta faru. Ana nan ana nan, ku dubi yadda duniya ta karu. To dai a sannadin su sai gashi yau ko ina da taro. Sabida sannadin su sai gashi yau ko ina da taro. Ashe ɗan adam sunansa so, ashe ɗan adam sunansa so. Soyayya na da daɗi idan ka samu adalin masoyi. Amma rashin masoyi na sanya bawa ya shige bulayi. Allah jikan masoya wanda sun kamace a sannadin masoyi. Allah kan raba mu da rashin masoyi a haɗin ruwa.
Amin summa amin. An gaishe ka TK Adam a cikin wannan waƙa ta so. To tabbas Allah ya ji kan masoya waɗanda suka rasa rayuwarsu akan ko in ce sanadin so. So babu abin da baya janyowa, sanadin so yakan sa mutum ya yi dukkanin abin da ma ba a zato, sannan kuma sanadin so yakan sa mutum kuma ya yi abin da aka zata. Haka nan kuma sanadin so yakan sa ma a rasa wanne mutum yake ciki, ɗayan biyu ne, ko a can ɓangaren ko a nan ɓangaren. Tabbas wannan waƙa ta yi ma'ana, tabbas kamar yadda kake faɗa cewar ashe ɗan adam sunansa so. To bayananka sun gabata. Mai saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da kasancewa tare da kai kai tsaye a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma. Sunana Nura na kowa da nake jagorantar wannan shiri har kullum, kuma ina tare da ku a wannan dare kamar yadda muka saba. Kuma tabbas kamar yadda muka ɗauko bayanai ko in ce batu na makarantar so, za mu ɗora a wannan rana.
Makarantar so, na yi tambaya daure nuna min makarantar so.
Zan nuna ma hanyar mai suna.
To madalla, abubuwan da za mu duba a wannan rana, idan har wanda ya kasance tare da mu a shekaran jiya ya ji yadda muka ɗauko bayanai dangane da makarantar so, inda muka Soma da wasu daga cikin alamomin da ke nuna so da ƙauna ko kuma alamomin so da ƙauna, inda muka ce da akwai kallo, sannan na biyu muka ce da akwai ambato, na uku kunya, na huɗu fargaba, na biyar tausayi, na shida muka ce akwai zumuɗi. To tabbas wannan haka yake, kuma muka tiƙe a inda muka ce za mu ɗora akan batun abubuwan da so ke sawa. Akwai wasu abubuwa ko wani yanayi ko kuma wasu halayya ko ɗabi'u ko kuma matsayi na so waɗanda so ke sawa. Za mu shiga a wannan dare, inda daga bisani ma za mu je mu ƙarƙare a wani gurin daban, wato mu samu matashiyar da za mu ɗora a gaba. Sunana Nura na Kowa, nake tare da ku a karo na biyu a cikin wannan shiri na Soyayya Ruwan Zuma. Abin da za mu duba a wannan dare shine wato da akwai daga cikin abubuwan da so ke sawa shine za ka sha mamaki, wato dai soyayya kamar da muka saba faɗa wata aba ce da ke shiga cikin zuciya. Tabbas tana amfani da zuciya, tana amfani da gangar jiki, tana amfani da ruhin mutum, tana amfani da tunanin mutum, tana amfani da komai da komai naka. To tabbas tana bin jini, tana bin jijiya, sannan kuma tana ratsa sassan jiki ga baki ɗaya kamar yadda na faɗa. Hakanan kuma so yana sanya wato shauƙi, sannan kuma yana sanya wa zuciya sanyi, ko yana ce yana sanyaya zuciya. So yana faranta rai, sannan kuma yana sa nishaɗi. Sannan kuma soyayya tana wato sa fara'a da walwala ga wanda yake soyayyar ko kuma wanda ake son sa. Ina fata an fahimce ni. Hakanan kuma tana sa kyauta da kyautata wa juna ko kyautata wa wanda ake so. Sannan kuma kyautatawa iri daban-daban kamar da ayyukan alkhairi. Hakanan kuma tana sa wato tattali da tanadi. Musamman ma ga waɗanda suka fara shirin aure. Na san za a fahimce ni a irin haka. Za ka ga mutum ya fara tanadin kaza da kaza da kaza, ko kuma ya fara tattalin kada ya kashe abu kaza, kada ya kashe abu kaza, saboda ga wani abu da ke zuwa. Idan wani abu ya taho mar ko ya samu wani alkhairi a wani guri, zai je ya ajiye saboda tunaninsa gidan aurensa. Akwai wanda na taɓa ganin an yi wa kyautar wato wannan abun, ya sunan wannan abun na girki? Oven na girki, yawwa, na gashin nan, na gasa abubuwa kamar su cincin da fanke da sauransu. Amma da yake ya zo gaɓar da ya fara neman aure, wallahi cewa yayi abin da zai sa ya je ajiye kenan a taƙaice dai kawai. Bai kai gida ba, bai kai wa da da ne zai ɗauka ya ba wa ƙanwarsa kyauta ko yarsa, amma kawai ya shiga cikin kayan ajiyarsa. Duk da dai ba wai ya haɗa a lefe ba ne, amma wallahi ya yi tanadi. Na san wataƙila ma yana ji na. To wannan kenan. To batu kuma na gaba shine shi so wato dashe yake yi, idan har za a fahimce mu. Dashe yake a cikin zuciya. Ko yaya dashen yake, kai da kake jin soyayyar kai ka san yadda za ka fassara wa kanka irin dashen da soyayya ke yi a cikin zuciya. Sannan kuma ita kuma zuciya tana aika wa ƙwaƙwalwa ne saƙo. Mun saba faɗa a cikin wannan shiri, ku ji mun ce zuciya tana aika wa ƙwaƙwalwa saƙo, sannan kuma saƙon da take aikawa akwai kafofi daban-daban, ko in ce da dama, ko miliyoyin kafofin da saƙonnin ke fita ta ƙwaƙwalwa. Yayin da ake sa wato aka sami daidaito a tsakanin ƙwaƙwalwa da zuciya akan so, sai kuma me abu na gaba shine sai baki ya furta. Baki ya furta wa wa? Zai furta wa wanda zuciya da ƙwaƙwalwa suka tantance shi. An fahimce ni? Baki zai furta wa wanda zuciya da ƙwaƙwalwa suka tantance kuma aka so shi. To daga nan sai a ƙulla alaƙa ta tsakanin juna wanda za ta rinƙa sa me a dinga faranta wa juna. Alaƙar so kenan. A dinga faranta wa juna, ana mararin juna, ana tunanin juna, ana komai. To ba ƙulla alaƙar so da nufin ɓatanci ko baƙanta wa juna muke nufi ba. A'a. Ba a ƙulla alaƙar so akan waɗannan manufa gabaki ɗaya. Dukkanin inda ka ga an ƙulla alaƙa ta so ko ta ƙauna, abu ne da ake nufin alkhairi ko farin ciki. Abin da ake nufi kenan. Amma dai yayin da ake gudanar da soyayya tsakanin juna, akan samu akasi ko kuma saɓanin fahimta wanda kuma zai iya kaiwa ga musguna wa juna ko saɓa wa juna ko.
Ko wulaƙanta juna, ko cin mutuncin juna, ko cin zarafin juna, ko zagin juna iri daban-daban. Saboda zafin so, idan har an samu wannan akasin, ba abin da mutum ba zai iya yi ba ko ya tunanin zai aikata, muddin ya rasa abin da yake so ko kuma wannan abin da yake so ya haifar mai da matsala. Muna dai bayani ne a cikin, ko in ce a bigiranmu na makarantar so ƙarƙashin sansanin masoya. Sannan kuma abu na gaba, shi so ana wato kiran shi. Wani ya taɓa cewa, shin da gaske ne ana gayyatar so? Ana gayyata mana. Duk waɗancan alamomi da muka nuna a baya su ne suke gayyato so. Kuma idan ka gayyato soyayyar ta taho maka, muddin wannan aiki da muka bayyana na ƙwaƙwalwa da zuciya bai tabbata ba, za ka ga ba zai yi tasiri ba. To wannan kenan. Ana kiran shi yana amsawa, ana kiransa yana kuma ƙin amsawa. Hakanan kuma gayyatar da na faɗa, ana gayyato shi kuma yana amsa gayyata. Domin me? Domin bai san ma me wato abin da zai tarar ba. Don haka ne zai amsa gayyatar idan an gayyace shi. Misali, wulgawar idonka ta gefe sai ka hangi wata doguwa fara kyakkyawa, kamar yadda masu son fararen da dogayen suke faɗa. Kana hangenta sai ka ji wani saƙo a zuciyarka. An fahimce ni? To wannan saƙon da kake ji shine wato amsa gayyatar da aka yi kenan. Idan ka hango ma wani abu, to sai zuciyarka ta karɓa an amsa gayyata. To amma amsawar daga gurin wacce ka hango ko wanda kika hango, sai fa an je an ƙulla wancan alaƙar da muka fara tunani. Ido ya gani, baki ya furta, jiki ya taho motsi, duk irin wayannan abubuwan da muke faɗa. Ko ba haka ba? To yana amsa gayyata, wato saboda me? Bai san abin da zai je ya tarar ba. Sannan kuma idan ya je ya ga sansanin nan da aka gayyace shi zuwa, sai ya ga babu wajen zama ko kuma babu gurin zuwa, ko in ce ba gurin zuwa ba ne a gare shi, to sai ya bar wannan wajen. Bayani na na farko ya amsa wannan magana. To idan aka kira so ya amsa, akwai yiwuwar za a ɗora daga nan, wato a ci gaba kenan. Inda wato a ɗora daga inda aka soma kenan, abin da nake nufi. Sannan kuma idan har wanda ya yi kiran ya gaza me, ya gaza dasa kansa a cikin zuciyar wanda ya kira ɗin, to zai iya rasa samun damar ci gaba da yaɗa manufarsa. Idan so ya amsa kiran da aka yi masa, akwai yiwuwar za a tafi a tare. Idan kuma bai amsa ba, to ba lallai ne a tafi tare da shi ba. Ko kuma me, ko kuma tafiyar ta ƙi ma yin daɗi, ta ƙi yiwuwa. Shi yasa za ga wato mutum ba a san shi, amma sai ya yi ta naci, yana nacewa, yana nacin ana wahalar da shi, yana ci gaba ana wahalar da shi. To ga dalili nan. Abu na gaba shine so na gaske, ko in ce so na gaskiya ko soyayyar gaskiya. Ba a batun kuɗi. Domin me? Domin ba abin siyarwa ba ne shi so ɗin. Abu ne wanda shi aiki ne ke tabbatar da shi, ko yake samo shi, ko yake samar da shi, ko yake sa a amfane shi. Ba abin siyarwa ba ne. Saboda haka ba a siyar da shi a ko'ina, kamar yanda ba kuma yanda ba za ka iya zuwa wata kasuwa ko wani gari ka ji an ce ga inda ake sayar da su ba. Duk da dai wani ɓangaren akwai bayanan da za a yi ka ga cewar ana siyan so idan mutum mai kuɗi ne ko wani abu, wannan sai dai yi ƙwacen so. To wannan wani abu ne na daban, ba bayanin da muke ba kenan. Shi kuma soyayya, ko in ce so, ba a aransa, ba a ba da ɗani, ba a ba da aro, ba a wato ya ake cewa, wataƙila ka je ka karɓa don ka yi amfani da shi gobe ko jibi, ko kuma a wata rana idan ka gama amfanin sai ka mayar da shi. A'a, kwata-kwata ba haka ba ne. To sannan kuma so ba ruwansa da kyau, domin kyau yana gushewa. Haka kuma babu ruwansa da muni, Domin muni ba wani abu ne wanda za a ce ba kai ka yi wa kanka ba, halitta ce da Allah ya halicce ka da ita, ba kai ka yi wa kanka ba. Saboda haka so babu ruwan shi da kyau, kyau yana gushewa, babu ruwansa da muni, domin kowa da abin da yake kallo a rayuwarsa a matsayin so. Kowa da irin abin da yake gani, wannan abin da yake gani a gurinsa shine so ɗin. Wani kuma idan har kana tunanin munin wane mummuna ne ko wance ba ta da kyau, shi a gurinsa ta fi kowa kyau ko ya fi kowa kyau. Saboda ba lallai ba ne sura ne abin da ke ɗarsuwa a zuciyarsa a matsayin so, ko kuma irin diri ko zubin da Allah ya mata. Ba shi ba ne kwata-kwata. Wani sura ko siffa na mutum baya burge shi, wani kuma shi yake gani a matsayin so. Wani me, wani kuma kyawun hali yake dubawa da kuma kyakkyawar mu'amala da mutum ke da shi, shi yake kalla a matsayin so. Wani me, wani kuma yare ko ƙabila ko ƙabilanci zan ce, ko to yare dai ko ƙabilarsa yake so. Tabbas kun ga wannan duk yanayin da mutum yake, in dai yarensa ne ko ƙabilarsa ce, to an yi daidai abin da yake so kenan. Wani kuma addini yake wato dubawa kuma ya fi bawa muhimmanci, wanda dai shi ne mafi a'ala musamman ma gare mu musulmai. To wannan kenan. Abu na gaba shine so ginshiƙi ne wanda masoya ke dogaro da shi, domin kowa ya san yana da mai kula da shi da kuma mai ɗebe mar kewa. Sannan kuma kowa zai dinga alfahari da ɗan uwansa wanda suke soyayyar tare. So ma'auni ne, domin a cikin soyayya za ka koyi darasi da dama, darussa iri daban-daban waɗanda ba lallai ne ka fahimce su ba idan ba a cikin soyayyar kake ba. Ba za ka iya fahimtar su ba. Shi yasa za ku ga ana ta samun akasi iri daban-daban. Mutum kai ta bashi shawara, kai ta bashi shawara, amma ka ga kamar yana ƙin karɓar shawarar ne ko kuma a'a, ba daidai kake gaya
Ruwan Zuma TV, tashar masoya, tare da naku Nura na kowa.
Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai.